فلا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana, rana ta 13 ga watan Zulƙida, shekara ta 1446, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi daidai da 11 ga watan biyar, shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Nurul Yaqin, wanda muke karanta sira ta hadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shike karatun sira muhimmancin shi yana da yawa ƙwarai da gaske. Kasancewan shi ne zaka san haƙiƙanin addinin musulunci, sannan zaka bambance tsakanin abin da yake addini ne da abin da yake ba addini ba ne, an shigo da shi ne bayan musulunci. Karatun sira zai baka dama ka san ƙimar wanne manzo ne aka aiko maka, me yasa aka aiko maka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan zai nuna maka irin gwagwarmayar da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi da kuma sahabban da suka ɗauko wannan addini har ya iso gare mu, da irin wahalar da suka sha da kuma irin gwagwarmayar da suka yi da rayuwarsu da dukiyarsu da tunaninsu da ƙarfinsu. Karatun sira shine zai bambance maka kasancewa wancan ayoyi kaza sun sauka ne a wuri kaza, kuma suna nan suna aiki, wato ba a soke su ba, ko kuma ayoyi kaza an soke su, ba a amfani da su, amma ana karanta tilawarsu a cikin Alƙur'ani, suna nan. Akwai kuma ayoyin da aka soke su, aka soke kuma tilawarsu, babu su, babu tilawarsu. Akwai wanda kuma an soke su amma tilawarsu tana nan, amma su ba sa aiki. Akwai kuma wanda an soke su, su ba a karanta su, ba a karanta tilawarsu, amma hukuncinsu kuma yana nan. Duka sira ne zai gaya maka a wuri kaza kaza ya faru, a wuri kaza kaza ya faru. Haka ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa, dole ne aka bambance tsakanin hadisi da sunna. In aka ce wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai an yi bincike a gano cewa eh, ya inganta ko bai inganta ba, ko masu maƙaryata ne wanda suke siyasan wannan lokaci suka zauna suka rubuta, ko kuma ƴan bani na iya ne wanda su kawai sun ga abubuwa suna faruwa sai su ƙirƙiro hadisi su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma idan aka ce maka wannan sunna ce, to wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi, wasu sahabbai sun aikata, wannan abin bincike domin suna tana tabbata da aiki. Shi kuma hadisi ya tabbata na lokaci baya ba ta tantance an kake ganin ake da waɗanda za su ce a an riga an gama tantancewa, kuma su ce a halin akwai fage da za a iya tantancewa. To wannan ana ba a mata wannan kan ba wani lokacin tantance suna da ban kuma inganta ko da suna suna ce. Saboda haka tarihi ba amfani da shi ba, amma ma'anarsa shine mai izina, irin abubuwan da ya samu wa'yancan fa zai same ku, hali da wa'yancan suka shiga za ku shiga irin wannan hali, ɗabi'un da wa'yancan aka musu kuma za a muku. Idan aka samu waɗansu su shiga addinin musulunci domin su ruɗar da musulmai, daga baya su fita su ce sun fita, to a da can ma an yi wannan ɗin. Haka idan aka samu munafukai waɗanda suke su munafunci ne, a fatar baki kawai suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko a fatar baki suke tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a zukatansu ba sa tare da su.
To ku tuna kuma za ku samu kanku a cikin irin wannan. Yaya wa'ancan aka yi mu'amala da su, ya ku kuma za ku yi mu'amala da wannan. Haka nan kuma za ka ga irin rikice-rikice da ya faru, za ka ga strategy da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ɗauka a lokacin azuma, a lokacin wata masifa da ta faru, yaya ya yi, yaya sahabbai suka yi, a lokacin da aka fi ƙarfinsu, ya suka gudanar da rayuwarsu, a lokacin kuma da suka zama suka kai ƙoƙoluwa na ƙarfi da shauransu, ba wanda ya isa ya buga da su, nan ma ya aka yi. To yanzu za mu fara shiga yaƙuƙuwa ko kuma sari ka noƙe, yaƙin sari ka noƙe da za mu gani insha Allahu ta'ala. Malam, bismillah. Ina muka tsaya? Ina a wani wuri muka tsaya? Wa ya karanta mana wancan karan? Shi malam bai nan wancan karan. Badar Qital mun yi shi. Sarauta saniya mun yi gazwatu gudan gazwatu. Za mu tashi a gazwal, mun ma gazwal Ushaira, gazwatu Badar ula. Gazwatu Badar ula.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: غزوة بدر الأولى. وبعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى جابر الفهري وأغار على سرح المدينة وهرب. وأخرج الرسول صلى الله عليه وسلم في طلبه، واستخلف على المدينة زيد بن حارثة، وحارب علي بن أبي طالب، فسار حتى بلغ عسفان
وفاته حرب، فلم يلق حربا، وتسمى هذه الغزوة بدر الأولى.
To, Badar ta yi suna ƙwarai a bakin duk wani musulmi. Da an ce Badar, da an ce gazo Badar, to kowa ya sani. To an yi yaƙin Badar guda biyu ne. Akwai gazuwar Badar al'ula, wanda yake ta farko, wanda ba a samu an yi yaƙin kamar yadda ake gani cewa an yi yaƙi a na biyu ba. Ita wannan gazuwa da aka yi, wato ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, kaɗan yin ce ba da rujuihi alaihi salatu wasalam bi qalil, ja'a Kurz bin Jabir al-Fihri wa agara ala sarh Madina wa haraba, wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi talabihi واستخلف على المدينة زيد bin Harisa al-Ansari. Wannan kafiri ne Quraishi ya kai hari ga wasu gefe na Madina, daga baya ya gudu. Wato irin dai mun ce za a fara yaƙin sarika noƙe. To tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya dawo Madina, kuma ɗaiɗaikun sahabbai suna sulalewa daga Maka suna dawowa. Sa'annan waɗanda ya tura su suka yi hijira zuwa Habasha, su ma an yi umarni su dinga dawowa, su ma suna dawowa. To yanzu abin ya fara wa Qurayshawa wato zafi ƙwarai da gaske, domin suna ganin mutumin nan zai je ya kawwana kanshi, zai kafa daula wanda zai zo ya yaƙe su. To da haka akwai masu zafin rai a cikinsu, sai suka fara zuwa suna kai hari, su tsokani wato sahabbai, su kashe wanda za su kashe in za su iya. Wannan zai jawo sun zuro Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, suna ganin idan ya fito suka mishi kwaf ɗaya, to shikenan. Wannan wauta ne, domin mutanen da yana cikin gidan, yana cikin garin ku, yana cikin gidan shi, kun yi duk inda za ku kashe shi, ba ku iya kashe shi ba. Tun yana shi kaɗai, har ya zo ya fita, yanzu ya samu mataimaka waɗanda za su ba da rayuwarsu da jininsu da dukiyarsu saboda shi, saboda wannan addinin. Kuma yanzu ne za ku iya kashe shi? Ai kamar yanzu ne duniya ta ce za ta yi gangan ku domin ta kashe shugaba addinin musulunci, ta yi makara, ta makara. Domin da za su iya yi da sun kashe tun yana jariri, amma yanzu addinin musulunci ya fi ƙarfin wani ya zo ce ya kashe shi, sai dai a kashe wato ma'anawiya na masu addinin, a mai da mu kawai mu zama addinin muna kallon shi ne kawai, a canja mana ƙwaƙwalwa, a canja mana tunani dangane da shi addinin da muke ciki, ya zama kawai muna yin shi ne da baki, amma a aikace ba ma yin shi. To sun yi wannan za a iya cewa eh to sun kashe addini, amma wai a kashe ku daina ganin mai sallah bayan ƙasa, wallahi wannan har duniya ta nade ba ku ga wannan. An gama wannan. A ce a kashe a daina ganin mai azumi a bayan ƙasa. Yanzu me ake ciki? Aikin haji ne.
Amma kun ga irin maƙudan kuɗin da aka zuba, amma mutane har yanzu cincirindon da suke yi za su tafi. Ba abin da zai hana su su yi aikin haji. Yau an ce aikin haji an mai da shi biliyan, wallahi sai kaga waɗansu sun tafi. Ba za su fasa zuwa ba. To kaga ashe magana cincirundo a ce wai an yi gangan ko za a kashe addinin musulunci a zahiri ba zai yanzu ba. Amma mun yadda za a iya kawo muku policy da yanayi musulmai da gashi yana jin shi musulmi ne amma kuma ba aikata komai, kamar yadda yake faruwa a wasu ƙasashe wanda yake musamman a turawa sun riga sun shige su sun musu illa, sai ga wasu mutum da sunan musulunci amma in ka dube shi babu musulunci ko ɗaya tare da shi, amma dai yana nan yana amsa sunan musulunci. To saboda haka wannan da ya zo ya kai wannan hari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je neman shi. Shi da kanshi ma'aiki ya fita ya je neman shi, ka san abin ko yayi tsamari. Wastakhalafa ala Madina Zaid bin al-Harisa bin Harisa, sai ya sanya wane ne zai riƙe wannan. Yake nuna muku muhimmancin shugabanci. Fita kawai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi, amma bai bar Madina babu shugaba ba. Wannan yake nuna mana muhimmancin me dole al'umman musulmai su zama suna da shugaba. Yau da muna da shugaba guda ɗaya, komai lalacewar shi, ya zama al'ummar musulmai sun yarda shi ne shugabansu kuma su mara mashi baya, to da walaƙancin da musulmai suke gani ba su gani ba. Ƙa'ida ne. Amma idan ba ku da shugaba, kowa ma shugaban kanshi ne, to ko kowa zai ga walaƙanci. Saboda haka wajibi ne musulmai su dawo daga su tashi daga su farka daga baccinsu, su nemi shugaba guda su sanya wanda zai yi magana ko suna so ko ba sa so, in yi magana su ce shi kenan, matuƙar ba saɓan Allah ba ne wannan magana, kuma ko ya komai lalacewar shi. To gashi dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fita kawai zai yi, sai ya ce wa shikenan, sai ya sanya ainihin Zaid bin Harisa al-Ansari, ya sanya shi ya zama shine shugaba a wannan lokaci kafin ya dawo. Wa hamala liwa'ahu Ali bin Abi Talib. Sannan kuma kun ga ƙa'ida na yaƙi na musulunci ba fita sai da tuta, kuma alaman tutan tana tsaye shine alaman wannan yaƙin ana nan ana kai shi, ba a ci nasara akan mutane ba. Da haka Ali bin Abi Talib shi ma yake sallallahu alaihi wasallama ya ba. Da haka idan ana yaƙi a wancan lokaci, abin da ake nema a nemi mai tutan a kashe. Idan tuta ta faɗi, shikenan ma'anawiyar sojojin sai ta mutu, an ci nasara a kansu kenan. To ya ba Ali bin Abi Talib fasara hatta balaga Safwan, har ya isa Safwan, wato wani kwari ne a hanyar Badar a Madina. Idan ka fita daga Madina ka wuce miƙati inda suke kira yanzu a biyar Ali, ka wuce wannan, kana tafiya kafin ka je inda aka saka santa road block na wannan da ake binciken masu wucewa, kafin ka je wurin akwai hanyar Badar. To a wannan wurin kana tafiya akwai wannan kwarin yana nan, shi ake kiran shi haka. Saboda haka wafatahu Kurus, da haka shi wannan Kurus da ya zo ya kawo hari ɗin ya yi yaƙin sarika noƙe, ya riga ya gudu ya tafi abin shi. Falam yalhaq harban, don haka ba a iya yin an samu yin yaƙi ba. Wa tusamma hadhihi al-ghazwa Badar ula, da haka ba a riga an yi yaƙin ba, tunda ba da wanda za a yaƙi, wanda yaƙin dama wanda aka turo sun zo ya yi sarika noƙen shi ya gudu, to haka ba a samu kowa ba. Amma tunda har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fita, sai ana kiran shi yaƙin Badar na farko, amma ba a yi yaƙin ba, ba a samu kowa ba, shi ya riga ya yi ta'adin shi ya kuma gudu. Na'am, sirriyatu Abdullahi bin Jahsh.
نعم. سرية. وفي رجب من هذه السنة أرسل سرية عدتها 8 رجال يرأسها عبد الله بن جحش، وأعطاه كتابا مختوما لا يفضه إلا بعد أن يسير يومين.
La yafudduhu go la yafudduhu.
لا يفضه، نعم، إلا بعد أن يسير يومين ثم ينظر فيه. فسار عبد الله يومين ثم فتح الكتاب فإذا فيه: إذا نظرت في كتابي هذا فامضي حتى تنزل نخلة فترصد بها قريشا وتؤمن لنا من أخبارهم، وإنما لم يخبرهم صلى الله عليه وسلم بمقصدهم وهم بالمدينة حذرا من شيوع الخبر فيدل عليهم أحد الأعداء من المنافقين أو اليهود، فترصد لهم قريش. ولا يخفى أن عدد السرية قليل لا يمكنه المقاومة. ثم سار عبد الله رضي الله عنه، وفي أثناء السير تخلف سعد بن أبي وقاص وعتبة بن غزوان، لأنهما أضلا بعيرهما الذي كان يعتقبانه، وسار الباقون حتى وصلوا نخلة، فمرت بهم إير قرشية تريد مكة، فيها عمرو بن الحضرمي وعثمان بن عبد الله بن المغيرة وأخوه نوفل والحكم بن كيسان. فأجمع المسلمون أمرهم على أن يحملوا عليهم ويأخذوا ما معهم، فحملوا عليهم في آخر يوم من رجب، فقتلوا عمرو بن الحضرمي.
فقتلوا.
فقتلوا فقتلوا عمرو بن الحضرمي وأسروا عثمان والحكم، وحرب نوفل، واستاقوا العيرة، وهي أول غنيمة غنمها المسلمون من أعدائهم قريش.
فقتلوا.
ثم رجعوا ولم يتمكن المشركون من اللحاق بهم. فلما قدموا المدينة وشاء أنهم قاتلوا في الأشهر الحرم، وآتبهم قريش واليهود بذلك أنفهم المسلمون، وقال لهم صلى الله عليه وسلم: ما أمرتكم بقتال في الأشهر الحرم؟ فندموا. فأنزل الله في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. فسري عنهم. وقد طلب المشركون فداء أسيريهما، فقال سلمة حتى يرجع سعد وعتبة، فلما رجع قبل صلى الله عليه وسلم الفدية في الأسيرين. فأما الحكم بن كيسان فأسلم وحسن إسلامه وبقي مع المسلمين، وأما عثمان فلحق بمكة كافرا.
To, wannan yana nuna mana wannan ƙissar, wannan tarihin mun fara shiga kenan. Yana nuna mana farko da hikima da kuma tsari da strategy da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke shi tun farkon addinin musulunci. Inda musulmai za su dinga bin koyarwa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a kowane abu, su tsaya su gani, su samu masu bincike a kai da masu kaifin hankali su duba su gani, to da za su iya duk halin da ake ciki, to za a iya komawa a yi irin wannan tsarin, domin addinin musulunci da ya zo shamili ne, ya haɗa komai da komai, ba wani zamani da ya bashi. Duk abin da ka sani da kowane irin zamani za ka samu wani abu da ya dace da wannan zamanin ta inda za a shirya. Wannan shari'a ɗin da aka yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a zaɓi waɗansu gwaraza na sojoji amma 'yan kaɗan, kamar a cikin bataliya a zaɓi filato guda ɗaya a ce ku je wuri kaza. Shi ake kira da sariya a cikin harkan yaƙi na musulunci. Ba wai a ɗauki bataliyan gaba ɗaya fita da ita ba, a samu waɗansu a zaɓe su a ce to ku je. Kwanaki a cikin darussa mun yi bayanin yadda sojoji ake kasa su kashi-kashi, tun daga kan platoon guda har zuwa kamfani, har zuwa yadda ake samu da kaza, har zuwa za a samu kuma bataliya guda da sauransu, har kuma a zo a samu brigade, har a zo a samu wannan da ake samu yanzu da za a samu GOC guda ɗaya sanya shi ya zama shi ke kula da su gaba ɗaya. To wannan tun zuwan musulunci, tun farkon wayan gari na musulunci, musulunci ke da wannan tsarin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a Rajab min hadhihi sana, a wannan shekara Annabi sallama asara sariya, ya tura da asara sariya uddata har samaniya rijal, ya shirya waɗansu gwarazai tatattu wanda suka san kan yaƙi mutum takwas a ɓoye ya tura su. Yar'asuha Abdullahi bin Jahsh. A cikin wannan su kamar yanzu na ce an samu mutane wanda suke nuna sun ƙware wajen yaƙi da sarkano da kowane irin faɗa, in ta ɓaci za su faɗa da hannu, ko za su iya duk inda suka tashi dukan za su daki mutum ne a inda makasa za su daka.
Saboda haka aka same su sun ƙware fannin yaƙi daban-daban. Aka sa Abdullahi bin Jahash wa aqahu kitaban, sai ya bashi wasiƙa a rufe maktuman, manzon Allah sallama yayi katami akan ta, ya buga stamp ɗin shi akai da tambarin sa akai. La yafudduhu illa ba'da an yasira yawmayn. Dokar da ya bashi ne, ga wannan wasiƙar, ga shi an buga mata harami, to kar ka buɗe ta sai ka yi tafiyan kwana 2. Kun ga ashe inda za a je yaƙin ba ƙaramin wuri ba ne. To kar ka buɗe wannan wasiƙa sai bayan kwana 2. Wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma umarni ne na commander in chief na sojojin. Saboda haka a yanzu haka idan da wani shugaba zai tura wani soja, ya tura ɗan sojoji, sannan ya ba su, ya musu umarni, duk yadda kai da shi zai buɗe ba zai buɗe ba. Saboda su an gina su ne akan biyayya. Soja an gina shi ne akan biyayya. Yanzu in wani soja ya yana tsaye a ranar nan, sai wani shugaban shi ya zo sai ya sara masa, shugaban sai ya ƙi ya ɗaga, ya ƙi amsa, to haka zai tsaya da hannunsa, ba zai sauke hannun ba har sai shugaban ya zo ya sara, sannan shi kuma ya sauke hannun shi. Wannan na ga wannan lokacin muna Fatakwal, ina tare da wani, muka je muka wuce, soja yana tsaye, ya sara masa, shi wannan babban ya ƙi kula shi har sai da muka je mun ya gama abin da yake yi tun bayan la'asar misali, har sai da aka zo dab da magariba. Wala muka dawo muka samu wannan sojan a tsaye a ƙame a wannan wurin, bai sauke hannun shi ba kuma bai tafi ba. Ya ce shege, da ya sauke da ya gane kuskurensa, ashe ya sani. Sannan da ya zo shi ma ya sara masa, sannan ya sauke hannu, sannan ya tafi. So an musu tarbiyya ne, kar ku zarge su, an musu tarbiyya ne, wani irin nau'in tarbiyya, makauniyar tarbiyya wanda yake ba ya saɓa. Saboda shi a wajen soja zai ce obey before complain. In ya ce maka kai kaza, to ka bi kawai kafin ka ce. In ya ce.